Jama'a masu kallon mu, ina muku barka da warhaka, kuma ina barka da sake saduwa da ku a wani sabon shirin daga wakilanmu daga studiyon Gaskiya TV Plus da ke Labone, birnin Accra. Ni ne naku Idris Abdallah Bako, zan gabatar da shirin. Shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya gabatar da sunayen sabbin ministoci da za su maye gurbin wasu da suka yi murabus daga cikin sauye-sauyen da ya yi a gwamnatinsa. Honorable Kwabena Tahiru Hammond shi ne zai maye gurbin Alan Kwadwo Kyerematen a matsayin ministan kasuwanci da masana'antu, da kuma Honorable Bryan Acheampong wanda zai maye gurbin Dr. Afriyie Akoto Osei a matsayin ministan noma, da kuma wasu mataimakan ministoci. Mahmud Abdulmumin na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
This is to inform you of certain changes that I intend to make to the government with the approval of Parliament. Following the resignation on 3rd January 2023 of Mr. Alan Kyerematen as Minister for Trade and Industry, of Dr. Owusu Afriyie Akoto on 10th January 2023 as Minister for Food and Agriculture, and of Honorable Ebenezer Kojo Kum, Member of Parliament for Ahanta West, on 3rd February 2023 as Minister for Chieftaincy and Religious Affairs.
Shugaban Majalisar Dokoki Right Honorable Alban Sumana Kingsford Bagbin ne ya karanta wasikar a madadin Shugaban Ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo a gaban mambobin Majalisar Dokoki domin tattauna zancen nadin da Shugaba Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya yi kafin tantance su, inda Majalisar Dokoki ta soma aiki a ranar Talata a zama karo na uku na Majalisar Dokoki na takwas. An samu wannan ci gaban ne biyo bayan nadin sabbin ministoci huɗu da kuma yi wa ministoci biyu karin girma daga mataimakan ministoci zuwa mukamin cikakkun ministoci da sauyin mukamin mataimakan minista ɗaya a cikin sauye-sauyen da shugaban ƙasar Ghana ya yi. Waɗannan sabbin nade-naden sun hada da nadin Honorable Kwamna Tahiru Hammond a matsayin sabon ministan kula da kasuwanci da masana'antu, da Honorable Bryan Acheampong wanda aka nada a matsayin sabon ministan kula da samar da abinci da aikin noma, da Honorable Stephen Asamoah Boateng wanda aka nada a matsayin sabon ministan kula da masarautu da harkokin addinai. Sai dai ministoci biyu da aka yi musu karin girma zuwa mukamin cikakkun ministoci na kasa daga mukamin mataimakan ministoci su ne Honorable Obi Amoah da Honorable Dr. Mohammed Amin Adam, da mataimakin minista wanda aka yi wa sauyin wurin aiki, wato Mr. Herbert Krampa, daga ma'aikatar kula da kasuwanci da masana'antu zuwa ma'aikatar kula da samar da makamashi. Haka zalika, shugaban kasa ya nada Dr. Stephen Amoah wanda aka fi saninsa da Stika a kan mukamin mataimakin ministan kula da kasuwanci da masana'antu. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News.
Har wa yau dai game da sauye-sauyen ministoci da shugaba Akufo-Addo ya yi, wakilin Hamza Adam daga Kumasi ya ji ra'ayoyin jama'a akan hakan. Hamza Adam, gare ka.
Da wannan aka fi sani da Sajin. A taƙaice dai muna muku godiya da wanga lokaci. Batun reshuffle da aka yi na gwamnati ya yi duka, ba mu maganin sakiyan don still gwamnati guda guda nawa ne ko ya muka yi aka nan ne dashi. Ka duba yunf wangon mun ganda ka duka kamarin ka duba side ga duka. Wanga busy area ne, ana aiki zanga-zanga, amma yau da kowa na kukulle, ana zaune ba aiki ba komi, kaya yayi tsada. Alkawali na gwamnati da mu duka banza ne, bai da wani amfani ciki. Kamar school feeding program ga da aka yi ga yau an buɗe school, yara da school books da komi ba ka iya ka zamna ka sai books more than 20 million, yaran ka sun kai shida da ka je school, yara da su school. Sannan kowane ne aka zo aka sake shi mu yi ma Allah mu komin ba Allah. Allah shine wanda dai muna Abin da ya kamata a yi don saboda muka dibiya kan wani bai yi. Sa magana na kadan ne, shi dai mu sa addu'a cikin al'amarinmu. In Allah dai ya tausaya muna har a samu mafita cikin wanga magana. Amma mu dai ba mu da wani karfi kan gwamnatin ga da ya yi muna wani abu ko ya bar mu sake wani rayuwar mu, shi dai gyara Allah na haka nan.
Alhaji Yusuf Tijani. Dai gaskiya reshuffle na aka yin nan, gaskiya na duba wani wuri ya yi don wayan ga sun jima su ma, don shi an samu sababbi kuma suka zo su ma suka kawo sabon idea. Ina jin da shi kuma da yana da kyau kwarai ya so a tafiyar da garin kuma yadda muka gani yadda zai yi. Don shi reshuffle nan dai gaskiya ni na duk wani wuri ni ya yi min kwarai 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 kwarai, ya min sosai.
Abin da ya sa bai taimaka gwamnati da ɗayan nawa ne, tunda gwamnati da ɗayan nawa ne, shi nawa abin da yake so yake yi. Shi yasa ba yanda za mu hankuri za mu yi har lokacin shi kai wanda zai sake dawowa, mu taya mishi kuma da addu'a, mu duba yadda Allah zai ba wanda za mu dogara da shi, shi Allah. Allah ne madogaro. Na biyu, kasan mu da ke cikin kasan, mu taya kanmu da addu'a. Addu'a yi yawa don kasan gaskiya ba sauki ba ne. Tunda ba sauki ba ne, Allah kuma ko me ka gan shi cikin rayuwanka, maganin shi addu'a. Sa maganin da za mu yi mu faɗi duka kenan.
Kai na an canji wani su ne, aka kawo wani su. So mu yi addu'a wanda aka kawo su sabon su kuma za su kawo wani idea ne za a taimaka ma kasan na duka da bariya ne, ko kuwa kuma wani idea daban ne kuma za su kawo. To mu ta yi addu'a dai mu duba abin da za su zo da shi.
Kalewa reshuffle nan gaskiya bai yi min ba. An yi reshuffle ma ba mu ga abin da ke tafiya ba. Tamu da suke nan ma ba mu ga abin da ke tafiya ba. So shi ko an sake su ba sake su, abin haka nawa yake tafiya. Gwamnati ne muke so da shi ya bar kan kujerar ma sam, a sake gwamnati shi ya fi. Reshuffle ne yin nan ba mu gan kan ba. Don wallahi suna nan da ba su duka ɗaya ne. So shi gwamnati ma ya kamata shi da kanshi ma ya sake kanshi. Abin da ke da shi kenan.
An gurfanar da Abdulrazak, mai haɗa kan matasa a mazaɓar Suame da ke yankin Ashanti na babbar jam'iyyar adawa ta NDC, a kotu bisa zarginsa da ake yi na furta kalaman tayar da hankali. Har wa yau dai wakilin Hamza Adam ya sake dawowa, wanda yake ya halarci zaman kotun, kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
Oh, media, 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 media.
Aka gurfanar da Abdulrazak, mai tattara matasa mambobin jam'iyyar NDC a mazaɓan wato Suame constituency da ke nan jihar Ashanti, a gabar kotu na Asokwa Circuit Court, a inda alkalin wannan kotu mai shari'a ya tisa ƙeyarsa zuwa remand har zuwa ranar Talata bisa laifin da ake zarginsa da shi na hurta wasu kalamai da ka iya haifar da wato tashin hankali daga nan ƙasar Ghana. Sai dai alkalin wannan kotu mai shari'a ya bayyana cewa a dawo da wato Abdulrazak, wanda ya kasance mai tattaro mambobin jam'iyyar NDC da suka kasance matasa a mazaɓan nan na Suame, a ranar Talata mai kamawa. Wasu al'umma na jam'iyyar NDC sun ayyana damuwansu matuka, a inda ma muka samu zantawa da mai tattaro mambobin jam'iyyar NDC daga nan jihar Ashanti. Ga bayanin da ya muna, inda yake cewa ba su ji daɗi na wannan hukunci da aka gabatar ba, amma sun tattaru in Allah ya so ya yarda ranar Talata su zo kuma su kare ainihin dan uwansu Abdulrazak har sai in wato an basa beli.
Ko da ce doka dai ba mu da ikon shi, shi jajin shi ke da iko ya gwada yadda yake so, amma wannan judgment da aka baye ko kuwa rashin bashi belin bai muna daɗi ba. Abin da ya dame mu ciki ne shi Jufo na wanda ya zamana shi ne ke sai matsayin lawyers in police, cikin maganinsu ma ya yi karya cewa kan su suka je suka kamo yaron suka zo da shi kurkutunsu, akan mu muka kai shi yaron muka ba su da shi. Saboda haka mun yi musu alkawali kamar su maye yaron su ba mu, in mun je yau ran da suke nema duka za mu komo da yaron a ci maganan.
Amma sun kiya, yana sai yana magana kan in yaron ya te ba za su gane shi ba. Amma wurin bai muna daɗi ba, amma duk da haka nan aka faɗi nan zuwa kwana 4 muna yi ma yaran mu matasan magana su yi hankuri, mun je dukkan abin da ya kamanci a yi nan zuwa ranar Talata mun komo daga kotun ga mun san ya kai wannan rana an ba shi bail.
Mun waiwaya a karashen makon da ya gabata ne Abdulrazak ya hurta wasu kalamai na wato ingiza al'umma da su kasance matasa na jam'iyyan da su aikata wani abin da ake ganin yiwuwar zai iya haifar da tashin hankali a nan ƙasar Ghana. Hakan ya sa ainihin aka tuntubi jam'iyyan, kuma mambobin jam'iyyan suka idar da shi Abdulrazak gun 'yan sanda, kana aka gurfanar da shi a gabar kotu na Asokwa, wato Circuit Court, daga nan birnin Kumasi. Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Kumasi, Ghana.
A ƙasar Najeriya kuma, ofishin Bankin Duniya da ke Najeriya ya yi gargaɗin cewa matsalar ƙarancin man fetur da na sabbin takardun kuɗin ƙasar ka iya kawo rashin tabbas game da yiwuwar babban zaɓen ƙasar da ke karatowa cikin wannan wata. Wakilinmu Anas Ramadan ya yi duba akan hakan.
Sakamakon wahalhalun man fetur da ƙarancin takardun kuɗi wanda aka shafe watanni ana fama da shi a Najeriya, wanda hukumomi ke ganin cewar hakan zai iya haifar da tsaiko ga zaɓen da ake tunkara cikin watannin Fabrairu da Maris. Bankin Duniyar ya ce wa'adin da babban bankin ƙasar ya saka na daina amfani da tsaffin takardun kuɗin ƙasar zai shafi harkokin zamantakewa da kasuwancin al'ummar ƙasar. Tashar Gaskiya TV ta ji ra'ayin 'yan ƙasar kan yiwuwar zaɓen.
Gamuwa da tsadar rayuwa da ake ciki na man fetur da kuma canza kuɗin nan, gaskiya matuka ya ba da wahala sosai. Kuma ga zaɓe nan saura kwana 17, amma dai ina gani in gwamnati ba ta yi ɗauki ba zuwa wani lokaci, zaɓen nan ina gani ba za a yi ba, a nawa ra'ayin yadda nake gani, saboda ga tsaduwar rayuwa. Duk inda ka je sai a ce ka kawo kuɗi, ka ba da 12,000 a baka 10,000. In ka tafi kasuwa, ko mai kosai ko mai waina ko mai burabisko, in za ka saya, ai ba daman a cewa mutum sai ya saya.
Sakamakon wannan tsadar man fetur da muke ciki da wahalhalu ga halin da muka tsinci kai a ɓangaren canjin kuɗi, wannan canjin kuɗi muna shan wahala ɓangaren bankuna da sauransu. A ni a ra'ayina na fi so wa irin yanayin fetur, yanayin tsadar man fetur zuwa wahalhalu na banki zuwa babu kuɗi a hannun mutane. Ni a ra'ayina ni na fi so a yi zaɓe. Wannan zaɓen da za a yi ya zo mana tunkare mu, mu dai na fi so a ra'ayina a yi zaɓen a wuce gurin, saboda ko Allah zai kawo mana canji.
Gaskiyan wannan tambayan ka, ansa guda ɗaya zan bayar. Tun da nake a rayuwa ban taɓa shan irin wannan wahalar nake sha wannan karo. Zancen fi sabilillahi zan gaya ma. To tun da ga tsadan mai, ga mara ina girma ya kai kwana 5 yanzu ban da kuɗi a jihuna. To ya zai yiwu zaɓen? Ba zai yiwu ba. Tun da ana shan wahala, wa zai fito ya je zaɓen? Ba da cewa akwai abubuwa a kasa, akwai kuɗi, akwai ga tsadan mai ma. Tun da nake rayuwa na taɓa irin wannan tsadan mai. To saboda haka gaskiya ra'ayina, wannan zaɓe ni da kan inda abu ya ci gaba haka, ni da ba zan yi zaɓe ba tun da ina shan wahala. Sai na samu abu a kasa sannan zan je yi zaɓe. Shine ra'ayina fa amma.
Bankin ya ƙara da cewa kashi 45 na matasan ƙasar ne ke da asusun ajiya na banki, kuma kashi 34 cikin ɗari ne ke hada-hadar kuɗi ta intanet. Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, shugaban sashen nazarin gudanar da mulki a Jami'ar Bayero da ke Kano.
Wahalar mai da wahalar canjin kuɗi da sauran wahalhalu da suke a ƙasa za su iya shafar jam'iyyun da suka tsaya takara, musamman jam'iyya mai mulki. Za ta iya yiwuwa mutane su shiga zaɓe da fushi, don haka ya shafe ta ko da ba ta yi tunanin haka ba. Sannan kuma za ta iya yiwuwa su kawo sauƙi in ba sa son ya shafe ta. Su masu ruwa da tsaki, har da Majalisar Ɗinkin Duniya, har da Bankin Duniya, idan ba sa son abin ya shafi wato jam'iyyar da take mulki yanzu, to wataƙila za su samar da sauƙi daga nan zuwa lokacin zaɓen, kuma su fito da wani abu Da zai ja hankalin mutane a zaɓi jam'iyyar. In kuma daman so suke su kada jam'iyyar, to watakila tsananin ne ma zai daɗa yawa kuma a yi zaɓen a haka. Shi kenan, mutane sun yi fushi da jam'iyyar gwamnati, daman kuma Bankin Duniya yana so ya canja jam'iyyar, shi kenan sai a ce jam'iyyar ta faɗi, mutane sai su ce sai su ɗauka su suka kada ita saboda fushin da suka yi.
Abdulrazak Alkali mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum na ƙungiyar Organization Civic Engagement ya ce bayanan da Bankin Duniyar ya fitar zai iya tabbata in har ba a samu mafita ba a kan hakan a nan kusa.
Abubuwa ne da za a iya yin su bayan zaɓe. Abubuwa ne da za a iya yin su tun shekarun baya ma da suka wuce. Shugaba Buhari shekarar 8 yana mulki a ƙasar nan. Bai san yana da akwai buƙatar ya yi canjin sabon kuɗi ba. Bai san maganar subsidy na maganar fetur, ai da ita ya gada. Kuma an sha cewa 'yan Najeriya an cire subsidy ɗin nan. A yansan da ya gaza, nawa muke siyan man fetur? Amma yanzu kaga man fetur ma ba ma shi da kai, ba shi da gindi, kawai sai abin da ka samu.
Abdulrazak Alkali ya ce yin zaɓe ne kawai damar da ya rage wa talaka a cikin irin wannan hali da suka tsinci kansu a ciki. Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus, daga Kano a Najeriya.
To jama'a masu kallon mu, dududu iyakacin rahotannin da muke ɗauke da su kenan a yau. Sai ku kasance da mu shiri na gaba, za ku gama ɗauke da wasu sabbin rahotanni daga wakilanmu da ke ɓangarori daban-daban. Ku ci gaba da bibiyar ma kafofinmu na sada zumunta kamar YouTube, Facebook, Instagram da kuma Twitter, inda za ku ga wasu shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa daga tagwayen tashoshinmu na Gaskiya TV da Gaskiya TV Plus. Ni ne naku Idris Abdallah Bako.